أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Amin summa amin. Ya ƴan uwa, muna godiya matuƙa da saƙonni ta TikTok da saƙonni ta YouTube ta Facebook ko ta ina. Da addu'o'i muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, kuma alhamdulillahi muna ganin addu'o'inku suna tasiri. Tun muna yin inna wajar na aba ana mu zuba a leda mu ɗinke mu tura muku, mu zuba a galan mu tura muku. To abu na ta tafiya, yanayin yadda ci gaba yake zuwa, yanayin yadda ƙwaƙwalwarka za ta buɗe ta yadda za ka iya samar da amfani a cikin al'umma. Koyaushe muna ba da taimako, muna cewa ku jaraba, ku jaraba, ku jaraba. To wannan shine abin da ake so. Duk wanda ya jaraba ya ji daɗi zai baka addu'a. Baka san bakinsa ba, baka san matsayinsa a wajen Allah ba. Wallahi wani shi kanshi bai san waye shi a wajen Allah ba. So wannan addu'o'in suna tasiri yadda muke ganin ci gaba a cikin al'amuranmu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdausi da rahamarsa. A kamar da na sha bayani, duk inda kake a duniya, in dai abin hawa na zuwa, za mu tura saƙonmu kuma zai riske ka. Ga masu ta turo min saƙo suna son magungunan mu, ya za su yi, ya za su yi. Sai dai kawai abin da nake jan hankali a kai shine ya danganta ga yanayin mai karɓan maganin. Don wani zaka ga kuɗin maganin ƙalilan ne, amma kuma kuɗin da za a aika ɗin kuɗi ne masu ɗimbin yawa, ya kusan ninka kuɗin maganin su 10 ko wani abu makamancin haka. Amma in kana da hali, kana da sarari, to za ka iya amfani da shi. Musamman a Najeriya ba mu da shamaki, duk inda kake a Najeriya, in dai mota na zuwa ko jirgin ruwa, za mu tura saƙonka ta mota ko ta DHL zai same ka, za ka iya samun mu. Idan Afirka ne, akwai ƙasashen da muke da zarafin turawa. Muna da reshe a Nijar, muna da reshe a Maraɗi, muna da reshe a Yamai. Waɗannan reshika guda biyu, duk inda kake a cikin Nijar za su tura maka saƙo. Sannan duk inda kake, idan kana Cote d'Ivoire ne za su tura ma, in kana Algeria ne za su tura ma, ta nan ɓangaren kenan. Sannan a Lagos muna da reshe wanda daga nan su kuma za su riƙa tura maka. In a Togo kake za su tura maka, in a Benin Republic kake za su tura maka, in a Ghana kake. Mutanen Ghana albishirinku, kuna ta bibiya ta kuma kuna ta fatan addu'a kuma kuna neman magani. To yanzu akwai hanya da muka samu ta Ghana wadda duk abin da kake so ta ɓangaren mu insha Allahu rabbi za a sa maka ta mota wadda za a kai maka har Ghana, kai kuma ka tura kuɗi. Sannan mutanen da suke ƙasashen waje, dama Akarami ba bakon su ba ne. Mutanen da suke America, Germany, France, China, Malaysia, duka Canada, duka waɗannan muna tura musu saƙonni ta DHL ne. Kamfanin DHL kowa ya san shi, ta nan muke tura muku saƙo. To duka addu'o'i muna gani, kuma duk wanda ya amfani da magani yana fatan alkhairi, kuma muna godiya, muna godiya. South Africa duka muna tura magani insha Allahu. Wallahi ba komai ba ne ya kawo wannan nasara sai addu'o'in da bayin Allah suke yi, wallahi wanda ba mu sani ba. Wani wallahi taimakon da zaka ɗauka ka bashi, ƙila kai kai sharing ɗin, kai da kake ji na, ƙila kai kai sharing ɗin bidiyo na, ƙila ke kika sharing ɗin bidiyo na, to wallahi ke ma kina cikin duk addu'ar da wannan bawa zai yi. A gurguje, product ɗinmu da muka sana'antar tunda yanzu muka fara, muna roƙon Allah ya taimake mu da masu ƙarfi wanda za su shigo cikin harkar tamu su sa hannun jari ta yadda za a riƙa tura magani duk inda mutum yake a duniya a cikin fakijin shi akan tsari. Yanzu dai waɗanda muka fara ga waɗanda suke da buƙatar magungunan da muke sana'antawa, shine waɗannan zan nuna muku, da wanda yake buƙata in dai a Afirka ne za a iya tura masa waɗannan da zan sa muku. Amma in wanda ya ƙetare ƙasa ne, sai irin wanda muke sana'antawa muke fakijin ɗin shi a leda ko a takarda, wanda ba na liquid ba, wanda ba zai hau jirgi ya yi tafiyar nisa ba. Alhamdulillahi, da farko wannan shine maganin da na taɓa nuna muku wanda muke sana'antawa, wanda na jan hankali akan mata waɗanda suke yin matsi.
Ya zamanto duk abin da zaki amfani da shi wanda zaki matsi da shi a gabanki, ki san wani irin abu ne, ki san tsaftar shi, ki san kwalitin shi, sannan ki san amfanin shi kafin a ɗauki abu a baki ki ce zaki matsi. In ba haka ba za ki iya jawo matsala. Wannan kun ga yadda yake, duk inda mutum yake a Afirka, wannan kam ko ƙasar wajen kake za a iya tura maka wannan. Idan mutum yana buƙata zai kira mu, zai samu bayani. Wannan mai ne wanda muke sana'anta shi, wanda ake haɗa shi da ɓargo ne na raƙumi da sauran kayan haɗe-haɗe. In dai abin da ya shafi fatar jiki ne, ƙaiƙayi ne ko ƙuraje ne ko wani abu, duk wani abu da ya shafi jiki ko sanyin ƙashi ko ƙuraje ko ƙaiƙayin matsi-matsi ko saɓa, duk ko cin ruwa, duk wani abu da ya shafi fata ko ƙashi, in Allah da wannan za ka amfani da shi. Gashi ɗan kaɗan sai magani. Shi ma wannan ko ƙasar waje kake yana hawa jirgi, ba ka da matsala. Sai a sabulu da muke haɗawa wanda muka ce shi ma na ƙuraje ne da wankan, za ka iya wanka da shi, za a iya mai jariri wanka, za a iya ma mace wanka, namiji zai yi, yaro zai yi, mata za su yi, maza zai, yana gyara skin. Shi ma wannan zai iya zuwa har ƙasar waje, ba ka da matsala. Sai istoma ga 'yan uwana mutanen Nijar kenan, suke cewa istoma magana ulcer, gyamban ciki. To wannan kaga sai Afirka, na ruwa ne. Shi ma in dai kana da ita kowace iri ce, ko mai gyatsa ko mai amai ko mai kumburin ciki ko mai ciwon ciki, ɗan uwa ka jaraba wannan, zaka sha mamaki. Wanda suka siya duk suna ji na kuma sun ga abin da suka samu. Sai wannan sabulu ne shi kuma na tsarki na mata, wanda duk ƙaiƙayin da kike fama da shi, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, a fitar farin ruwa, zafi wajen saduwa, buɗewa, tusar gaba, in kika yi amfani da wannan sabulun za ki gaya mana. Na san kun yi amfani da shi da yawan ku kuma kun ji abin da kuka ji. Sai wannan First Lady, zumar mata kenan, tsimin mata kenan. Duk yadda kika bushe, duk yadda kika bushe, in kika yi amfani da wannan za ki samu ni'ima a gaban ki cikin yarda Allah. Ko da infection ɗin ya kama ki baki sha magani ba, to yayin da kika sha wannan za ki samu biyan buƙatar lokacin. To abin da muke so shine ki ƙoƙari ki sha maganin infection ɗin ya fita, wannan sai ya zama miki sukari, ya zama miki ƙarin ni'ima da za ki ƙara a jikinki. Wannan ma sai dai Afirka, ba zai je ƙasar waje ba. A duk wanda yake buƙata an ya kira mu zai samu bayani. Sai wannan shi kuma na infection ne, ana ba mata, ana ba yara ƙanana, ana ba kowa da kowa. Wannan na sanyi ne, sanyin jiki, sanyin mara, kowane irin sanyi da ke jikinka, in ka yi amfani da wannan, in kika yi amfani da wannan, za ki gaya mana abin da kika samu. Na san mutanen Afirka nan Najeriya sun sha amfani da shi kuma su shaida ne akan haka. Sai na maza, shi kuma wannan shine na maza, shi ma na sanyin mara ne, ƙarfin gaba, kuzari, farin ruwa, fita farin ruwa a gaba ko wajen bayan gida, ko ƙaiƙayin matse matsi ko ciwon ƙugu. Wannan shi ma gare ka in kai amfani da shi zaka babu labari. Waɗannan su ne a taƙaice a product ɗin da muka samar muku a yanzu domin amfaninku, domin kuma samun lafiyarku. Muna godiya matuƙa gaya ga duk wanda yake buƙatar waɗannan kayayyaki. Ga lambobin waya nan, ya kira mu ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, ko ya tura saƙo ta text ko kuma ya tura saƙo ta WhatsApp, za mu amsa masa da yardar Allah. Muna muku fata alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.